Mun fi kowace ƙasa sayan siminti da tsada a duniya. Mun fi kowace sayan ƙasa sayan rodi da tsada. Mun fi kowace ƙasa amsa waya ko kuma kiran waya da tsada. Mun fi kowace ƙasa biyan kuɗin ruwan banki.
Ganin su su uku sun zo wannan gida na shugaba Ibrahim Babangida, a gaskiya zai sa a yi ta tunanin abubuwa da yawa.
Ɗanɗano jiran rabo kenan a cikin shirin Karta Sankar na wannan lokaci, ku dakace mu. Mai sauraro, barka da wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa a cikin shirin Karta Sankar. Shirin da ke baiwa 'yan Najeriya maza da mata damar faɗi albarkacin bakin su game da yadda ake tafiyar da harkokin siyasa da sha'anin mulki da wakilci a matakai daban-daban, kamar yadda yake ƙunshi a cikin kundin tsarin mulkin Najeriya na shekarar 1999. Mu kuma matsayin mu na kafa yaɗa labarai da dokar ƙasa ta yadda mu yaɗa domin ku masu sauraro, amma fa ba tare da cin mutunci ko ƙage ko yarfe ko cin zarafin mutum ko ƙungiya ta fuskar harshe da addini da ƙabilanci da makamantansu ba. To yau shirin namu zai duba al'amari ne da yake ɗaukar hankali a wannan ƙasa, batun tsadan man fetur da kuma irin kwamba baya da ake tsakanin kamfanin mai na ƙasa NNPCL da kuma kamfanin Dangote mai zaman kansa, wanda aka ba damar tace mai a cikin ƙasa kuma a sayar masa da ɗanyen man fetur a darajar naira, kuma ya sayarwa da NNPC mai a darajar naira. To yanzu dai bayanai masu karo da juna suke ta fitowa daga kamfanin NNPCL da kuma kamfanin Dangote. Yayin da kamfanin NNPCL suka ce sun sayi mai daga wajen Dangote akan naira 899, sai ga mai magana da yawun rukunin kamfanonin Dangote, Tony Chiejina, yana musanta wannan ikirari, yana cewa har yanzu ba kai ga cimma matsaya kan farashin da kamfanin Dangote zai sayo NNPCL mansa akan kowace lita ba. Kamar yadda Anthony Chiejina ya ƙara bayani, akwai kwamiti da mai girma shugaban ƙasa Bola Tinubu ya kafa. To wannan kwamiti za su zauna, su ne za su tantance wani irin farashi kamfanin mai na ƙasa NNPCL zai riƙa karɓan mai daga hannun Dangote. To ana tsaka da haka ne kuma sai kamfanin mai na ƙasa NNPCL ya sanar da farashi mabambanta na yadda za a riƙa sai da litan mai a wannan ƙasa, yayin da mutumin Maiduguri zai sai mai da mutumin Kano da kuma ɗan sassa na Sokoto da irin su Yobe da ƙasashe masu nisa daga kudu za su riƙa sayan mai fiye da naira 1,000 kan kowace lita, sai gashi a can kudancin ƙasa waɗansu wuraren za su riƙa sayan mai ƙasa da naira 1,000. To a dalilin haka ne muka tuntuɓi Honorable Amanallah Ahmad Muhammad, masani a masana'antar man fetur kuma mai fashin baki mai sharhi akan al'amuran yau da kullum, ya haka take faruwa, ya a cikin ƙasa guda ake samun waɗansu wurare na sayan man fetur fiye da naira 1,000 akan kowace lita, yayin da waɗansu kuma suke siya ƙasa da haka. To shine fa a yi mana warwara, ya kuma yi taza da tsifa, ya sukuwa da zamiya akan wannan al'amari, ya faɗi kuma irin tinja-tinja da kuma irin wanda suke kawo na ƙasu ga tattalin arzikin Najeriya ta amfani da bin muradan World Bank, Bankin Duniya, da kuma asusun lamuni na duniya IMF.
A halin da ɗan Najeriya yake ciki da kuma halin da Najeriya take ciki da yadda ake wasan kura da ɗan Najeriya da talakan Najeriya da kuma tattalin arzikin Najeriya, sai dai ka ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kamar yadda nake taimake bayani, daman a samar da matatan man Dangote ba wai za a samu wani sauƙi ba ne al'amura na ƙasar nan. Abinda za ki gane, a shekarun nan an ɗora tattalin arzikin namu na farko a tsari na neoliberal economic policies, wato tsare-tsaren tattalin arziki na Bankin Duniya da Bankin Lamuni, wato World Bank da IMF. To wannan tsare-tsaren tattalin arziki shine kullum nake faɗa miki na kama ƙasa, rusa ƙasa, tsiyata ƙasa, wanda na faɗa miki baki ɗaya zaki ga yanzu kai da ɗan ƙasa an riga an gama tsiyata mu. Kuma wannan na faɗa miki yana wakana ne kuma yana samuwa kuma yana samun gindin zama a ƙasa lokacin da ka samu gurɓataccen shugabanni ko kuma gurɓataccen masu mulki, wanda na faɗa miki suka zama karnukan farautar, na faɗa miki, Bankin Duniya da bankin IMF, ƙasashen yammacin Turai. Na biyun su kuma zaki ga duka biyu muke sha, ga wannan kuma ga na cikin gida. Na cikin gida kuma an yi creating abin da muke cewa monopolistic.
Oligopolistic economy. In kika duba tsarin tattalin arzikin namu, a kowane ɓangare na tattalin arziki an ɗore wa waɗansu kalilan suna ta sukuwa a bayan talaka da bayan tattalin arzikin ƙasar. In kika duba ɓangaren manufacturers, haka suke. In kika duba banki, wato banking industry, haka yake. In kika duba telecom industry, haka yake. In kika duba kowane sector na industry ɗin ƙasar nan, haka yake. Haka ma oil industry haka take. Saboda haka yanzu abin da yake faruwa, watin private monopoly ne, watin da kuma state monopoly, watin ga kamfanin Dangote hannu ɗaya, ga kuma shi kamfanin NNPC a hannu ɗaya. To su biyu yanzu suka tare suke wasan kura, suke rena hankalin ɗan Najeriya. Yanzu misali, ya zo a zo a ce man nan an tace shi a cikin ƙasar nan, a ce za a sai da lita ki ₦899. To wannan rashin imani da rashin kishin ƙasa da kuma daman yanzu ƙasar ba mafaɗi, to sai dai ka ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Har a gobe, har a yau, har a jibi, wannan gangasa naira a dala 80 ne, a ce ma ya tafi ganga 100, dala 100. Shi gurɓataccen mai ko kuma ɗanyen mai nage daɗi 100 ne, ba nage daɗi 10 ba ne. Saboda haka ba wai fetur, gas, kananzir shine arzikinsa ba. Akwai kaya ko kuma sinadarai ko kuma mu ce abubuwa na musamman, special products, wanda ake fitarwa sun fi kala 100. A nan ma riba take, ba a nan tataccen mai a riba take ba. Saboda haka abubuwa ne an samu ƙasar nan a daidai, an samu baƙaƙen 'yan jari hujja sun taru da irin waɗannan 'yan kasuwa wanda babu ƙasar a gabansu. Abin da yake gabansu kawai sun zo duniya su bauta wa kuɗi. Saboda haka su rayu a bauta wa kuɗi, su tafi suna bauta wa kuɗi. Ki duba yanzu misali, kamar da na faɗa miki, yanzu nawa ne siminti? Mun fi kowace ƙasa sayan siminti da tsada a duniya. Mun fi kowace tsayen ƙasa sayan rodi da tsada. Mun fi kowace ƙasa amsa waya ko kuma kiran waya da tsada. Mun fi kowace ƙasa biyan kuɗin ruwan banki. Mun fi kowace ƙasa biyan komi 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 a da tsada. Saboda haka sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ita yanzu NNPC ta ce ga farashinta, shi kuma Dangote ya ce ga nasu. Saboda haka kuma yana cewa dama duk abubuwan da yake gani, watan da suka yi kwanaki dambarwar da suka yi, kasan na sani ne, kasan na bari, kuma kasan ina nan. Sai kika ga NNPC ta yi wannan tauna tsakuwa, tana cewa bata ma bashi lasisi ba, ta kaza ba, bata kaza ba, dan su zauna da shi da su shi conforming, ya zama da sun zama dan juma ne da dan jimmai. Saboda haka kuma kin san an riga an yi deregulating wannan sector din, an ce wai kasuwa ta je ta halin kanta. Saboda haka shi sa zaki ga man nan yafi ko ina tsada a Maiduguri. Dalili, saboda nisa, zaka ɗauko shi ne daga Lagos ka kai shi Maiduguri. Saboda haka zaki ga wanda zai biyo baya maybe a ce Yobe ko kuma a ce Sokoto. Saboda haka irin waɗannan shugabanni da masu kishi suka guda, shine aka fito da abin da ake ce Petroleum Equalization Fund, watin inda ɗan Lagos zai sha mai, haka ɗan Maiduguri zai sha mai, yadda ɗan Sokoto zai sha mai, haka ɗan Kalaba zai sha mai. Saboda yanzu kana yi na farko ka daɗa kassara ka tattalin arzikin ƙasar kenan, kuma ka ƙara watan rusa zamantakewar ƙasar kenan, kuma ka rusa tattalin arzikin ɗan ƙasar misali. Amma wannan tsari da shugabanni masu hange suka yi na Petroleum Equalization Fund shine na equalizing, kowa ya sha mai daidai. Saboda haka za ka samu abin da ake cewa economic opportunity da economic balance daidai. Wani ɓangaren ba zai fi wani ɓangaren misali saurin haɓaka ba in terms of tattalin arziki. To yanzu in kika duba misali, wuta ma ta fi sauƙi a kudu, musamman Lagos, akan arewacin ƙasar nan. Saboda haka za ki ga duk wanda zai zo ya zuba jari, kusan kashi 30 ko kashi 40 na abin da za ka gudanar da shi shine abin da muke cewa energy cost, shi yake ɗauka wani part of cost na production ɗinka. To saboda haka faɗa min, yau diesel misali naira 1,600, fetur misali yana naira 1,100, yau wuta tana naira kusan 200 ko da wani abu, wa zai zo ya zuba jari a ɓangaren arewacin ƙasar nan? Saboda haka wannan majalisun mu sun zura ido, sanatocin mu sun zuba ido, gwamnonin mu sun zuba ido. Saboda me? Su babu abin da ya shafe su. Duk abin da za a tatsa a rusa tattalin arziki za a miƙo musu, su kuma su ci gaba da rusa tattalin arziki. Wannan musiba da wannan bala'i ita muke ciki. To kuma bugu da ƙari, babban musifa da babban bala'i wanda wannan abu yake haifarwa, tuntuni muke ankarar da masu mulki da shugabannin arewa ba su gane ba. Wannan yana daɗa haifar da abin ake cewa mummunan talauci da tsiya da fatara. Duk inda aka samu talauci da tsiya da fatara, to za ki ga rashin tsaro ya haɓaka, ya haɓaka, ya haɓaka. To wannan tuntuni ajanda ce ta mutanen kudu. Ya za a yi kullum tunaninsu su kassara tattalin arzikin arewacin ƙasar nan. Amma shugabanni masu kishi na da su suka fito da wannan tsari na Petroleum Equalization Fund. Kamar yadda na faɗa miki, akwai abin da ake cewa tattalin arziki, akwai abin da ake cewa wealth distribution da kuma wealth equality. Ya za a yi arziki ya rabu a cikin ƙasa, kowa ya ɗanɗana ya sha roman arzikin ƙasarsa? Kuma ya za a yi a ce babu watan faffaɗan ya zama na arziki Wanda suke da shi da wanda ba su da shi. Kamar yanzu yadda muke gani, mutane suna kwana da yunwa, suna tashi da yunwa, kuma arzikin ƙasar baki ɗaya, na faɗa miki, ƙanshin shi ma majority ko kuma sama da mutum miliyan 200 ba sa ji. Kalilan yanzu wanda ba su fi cin cokali ba, mutum faɗa miki, in kika tantance, kika tantance, kika tantance, ba su mutum na 2,000 ba wanda suke kwashe arzikin ƙasar baki ɗaya. Yanzu fa sun bar mutum miliyan 200 cikin musifa, cikin bala'i. Saboda haka shi za ki ta ganin irin wannan musifu, wannan musifu, wannan musifu kala kala. Saboda haka za ki ga ƙashin bayan tattalin arzikin arewacin ƙasar nan baki ɗaya an riga an kasara shi, an yi mana ƙofar rago, an ban mu na 'ya'yanmu da shan ƙwaya, an bar 'ya'yanmu da rashin abin yi, an bar 'ya'yanmu da jahilci, ba sa zuwa makaranta, an bar 'ya'yanmu, iyayenmu mata da 'ya'yanmu mata suna mutuwa wurin haihuwa, an rusa zamantakewar mu tsakanin mutan arewa baki ɗaya, an mana ƙofar rago da ƙwaya da caca da kuma karuwanci.
Honorable Amanallah Ahmad Muhammad kenan ya sukuwa da zamiya akan al'amarin masana'antar man fetur da kuma dalilan da yake gani sun sa 'yan Najeriya ke sayan mai daban-daban tsakanin kudu da arewa. To wani al'amarin kuma da yake ɗaukar hankali a wannan ƙasa shine haɗuwa da aka yi tsakanin tsofaffin shugabannin ƙasar nan guda uku da kuma wani kusa a wannan ƙasa da ya taɓa riƙe mukamai daban-daban, ciki har da babban mashawarci ta fuskar tsaro da kuma ministan tsaro a wannan ƙasa, wato Janar Aliyu Gusau da Chief Olusegun Obasanjo da Janar Ibrahim Badamasi Babangida da kuma Janar Abdulsalami Abubakar. Wannan haɗuwa tasu Amina tsohon shugaban ƙasa Janar Ibrahim Babangida ta ya mutsa hazo sosai kuma ta ɗauki hankalin 'yan Najeriya. To shine mu kuma a nan filin Karta Sankar muka ga dacewar tuntuɓar shehin malami a tsangayar koyar da kimiyyar siyasa na Jami'ar Bayero, Farfesa Kamilu Sani Fagge. Shi wace irin mahanga yake da ita game da wannan haɗuwa da aka yi ta tsofaffin shugabannin ƙasa, ko kuwa sun haɗu ne domin su tattauna al'amari da zai ciyar da ƙasa gaba? To shine fa shehin malami ya kada baki ya ce dama can tsofaffin shugabannin ƙasar nan suna da wata majalisa da aka tanada tsarin mulki domin su haɗu su shawara kuma su ga shugaban ƙasa mai ci irin mahangarsu game da yake tafiyar da mulkinsa. To amma kuma da muka tunasar da shi cewa a taron da aka yi a baya na ita wannan majalisa ta magabata ba ga idan Obasanjo ba, ba a gana Ibrahim Babangida ba, to sai ce ai dama can akan samu uzuri, kuma Janar Gowon shi kaɗai ne kullum da irin wannan tararruka baya fasa halarta. Amma kuma dai farfesan shi ma ya nasa hasashen a matsayin sa na masanin kimiyyar siyasa na haɗuwar waɗannan manyan giwaye a lokaci guda a lokacin da ƙasa take fuskantar abubuwa daban-daban ta fuskar tsaro, fuskar tattalin arziki da kuma mawuyacin hali a wannan ƙasa tamu Najeriya.
Su tsofaffin shugabannin ƙasa, akwai abin da ake kira wannan na ƙasa baki ɗaya, wanda suke zama da shugaban ƙasa mai ci da su da kuma attorney general na ƙasa, na ga da kamar speaker ne da senate president, wa'anda suka yi wannan abu ne wanda a tsarince a dokance suna da shi wannan wanda suke zama su tattauna abubuwan da suka shafi ƙasa. To amma ganin su su uku sun zo wannan gida na shugaba Ibrahim Babangida, a gaskiya zai sa a yi ta tunanin abubuwa da yawa. Na farko dai tunanin halin da ƙasar take ciki na taɓarɓarewar halin rayuwa da matsalar tsaro, a kaga wannan zai iya sa su yi su zauna don ana zaton kowannen ne ma ya kai su. Sannan abu na biyu kuma ga abin da ya faru, ƙoƙarin da shi Abdulsalamu suka yi ƙoƙari su tabbatar da cewa zaɓen nan na Edo shi kuma an samu yarjejeniyar zaman lafiya wacce jam'iyyar PDP ta ƙi yadda ta sa hannu saboda ganin da take yi na cewa jam'iyyar APC ta shirya maguɗi, an tura ɗan uwan Wike shi zai yi gudanar da zaɓen. Sannan kuma ga police ana fama da su, suna bin manya-manyan wasu 'yan jam'iyyar PDP su kama su. To kaga wannan ma ya zo ana ɗarɗar da irin wannan tashin hankali. Don haka da in ka haɗa duk abubuwan da suke faruwa a ƙasa, za a yi zaton zaman su ɗin nan domin su tattauna abin da ya shafi ƙasa ne. Musamman kuma wani abu na biyu na uku kuma shine cewa shi shugaban ƙasa Obasanjo, tsohon shugaban ƙasa Obasanjo ya sha kokawa akan halin da ake ciki, yana fitowa ƙarara yayi. Shi kuwa Abdulsalami ya sha magana akan batun tsaro da zaman lafiya. Don haka inda aka kalli Batun tuwansu da kuma abin da ake ci yake faruwa a ƙasa, za a yi hasashen cewa watakila wa'annan matsaloli ne suka sa suka zo yanzu suka kulle ɗaki suka yi tattauna abin da suka yi, kuma dai ba su fito sun ga jama'a me suka tattauna ba. Bai saba ba, yana wannan ta wani fuskar ya ɗan saba da yadda aka samu, domin shi fitowa yake gaba gaɗi yayi, kuma ita kanta wannan gwamnatin ai ya sha su kanta, ya fito da abubuwa duk dai da bai yi rubuce-rubucen wasiƙar da ya saba ba, amma an ji shi a gurare daban-daban inda ya fito ya yi magana. Dama kuma da wata jiƙaƙƙiya ai tsakaninsu da shi da Bola Tinubu ɗin, sanda shi Obasanjo yana shugaban ƙasa, kaga inda ya ɗauki mataki akan Bola Tinubu da yake gwamna, kuma bayan hakan ma sun zo ba sa ga maciji da juna, amma kuma har ta kai ga inda ma ya same shi a gaba gaɗi suka zauna suka tattauna. Da haka wannan haɗakan da suka zo suka yi, gaskiya ba kasafai ake ganin shi tsohon shugaban ƙasa Obasanjo ya yi haka ba. Wanda ake ganin yake irin wannan shine Abdulsalam, wanda ba ma a matsalolin Najeriya ba, har na Afirka, har na duniya baki ɗaya ana sa shi kuma yana sa kanshi wajen sassautawa. Misali, lokacin da ake tanjan-tanjan ɗin zaɓe tsakanin Goodluck da Buhari, kaga ai su suka shiga suka yi ƙoƙarin a yi zaɓe zaman cikin lafiya. Abu da haka dai ina ga watakil hasashe ba ko ma menene dai ba zai wuce kuma da batun tsaro ba ma da yake faruwa a ƙasar nan, da batun yunwa kuma. Eto duk wannan zai yiwu, amma gaskiya suna da tasiri. A yanzu kowannensu a ciki yau idan ya ce yana son ya ga shugaban ƙasa zai gan shi a ɗaiɗaikun su, bare kuma a haɗe su ce za su ƙin zuwan su wancan tayu da nasu dalilan da ya sa ba su je ba. Don dama an sha yi na council ɗin kaga wani shugaban ƙasa bai je ba, wanda kusan yake yi baya ƙin zuwa sai kaman Gawan shine duk in ka duba ya fi kowanne ma yawan zuwa wannan taron in an zo yi shi. To amma duk da haka shi ma akwai lokacin da bai samu dama halarta ba. Amma ni ina ganin wannan abun dai ta yiwu, tunda yanzu hasashe ne, ta yiwu mitin ɗin nan da suka yi akwai wani abun da suke so su matsawa shi shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu a kai, musamman inda shi Tinubun yake ɗaukan abubuwa na ƙin jin hauhawar farashi ɗinnan, batun janye tallafi da irin matsalolin da ya kawo, batun taɓarɓarewar naira, batun matsalar tsaro. Duk wa'annan abubuwa ne wanda gashi hatta kai an yi zanga-zanga duk ya shi shugaban ƙasan ya yi biris ya ƙi kula da wannan. Suna ganin wa'annan tayiwu su ne suka sa su zo su ɗau wannan ƙuduri wanda za su matsanta ma shi Tinubun lamba. Kuma a da can ni na san shi Obasanjo yana da abin da yake kira Leadership Forum, African Leadership Forum. A nan ma shi a karan kansa yana kirawo ƙwararru a zauna a tattauna, a ɗauki matsaya, ya sanar da gwamnati.
Farfesa Kamilu Sani Fagge kenan, tsangayar kimiyyar siyasa na Jami'ar Bayero, yake fashin baki akan haɗuwar Chief Olusegun Obasanjo da Janar Ibrahim Babangida da Janar Abdulsalami Abubakar, dukan sun shugabannin mulkin sojan ƙasar nan, da kuma Janar Aliyu Gusau. Amina gidan Janar Ibrahim Babangida. Shi kuwa Abba Dan Autan Kwankwasiya shigowa ya su kwane yana jinjina ga gwaninsa ɗan majalisar dokoki mai wakiltar karamar ko Kumbotso, Honorable Mudassir a Zawaciki. Daga nan kuma ya ba da a jagororinsa na Kwankwasiya saboda tsayin musu da hard worker da suka yi a matsayin wanda zai riƙe tutar jam'iyyar NNPP a zaɓen kanin hukumi da za a yi a watan Oktoba idan Allah ya kai mu.
Na zo na jinjinawa damo sarkin haƙuri Honorable Mudassir Ibrahim Kumbotso, zababben ɗan majalisar jiha mai wakiltar ƙaramar hukumar Kumbotso a majalisar dokokin jihar Kano, kuma bulaliyan majalisar dokokin jihar Kano. Zan ɗan ɗana wata waƙa kaɗan da na sa aka yi masa. Honorable Mudassir Sifikan Kumbotso na Kwankwasiya, amana kaji nan mijin zaki, 'yan Kumbotso muna san ka, ba za mu canza ka ba. Al'ummar ƙaramar hukumar Kumbotso sun ce in fito in gaya ma mai girma ɗan majalisar jiha Honorable Mudassir Ibrahim Zawaciki, suna godiya ga Allah, suna gode maka duba da yanda karama halacci ga halacci, ka kafa, ka tsare, ka tabbatar.
Da cewa mai girma jagora Sanata Injiniya Shehu Muhammad Rabiu Kwankwaso ya tabbatar musu da mai girma Honorable Aliyu Musa Haduwoka a matsayin ɗan takarar zababben ciyaman na ƙaramar hukumar Kumbotso, duba da yanda yake tiritiri da jam'iyya, duba da yanda ya fito ya taimake ka, ya taimaki Honorable Ɗan Kawu Idris a ƙaramar hukumar Kumbotso. Al'ummar ƙaramar hukumar Kumbotso sun ce ya zama wajibi, ba su da bakin godiya da za su iya gode maka illa ni Abba Ɗan Autan Kwankwasiya, garkuwar matasan jihar Kano, na fito na wakilci al'ummar ƙaramar hukumar Kumbotso mazaɓu 11, na ce musu suna gode maka duba da yanda ka kai gauro ka kai mari har Allah ya tabbatar da nasarar Honorable Aliyu Musa Hadoka ya zama ɗan takarar ciyaman a ƙaramar hukumar Kumbotso. To, kowa ya sani cewa ni ɗan ƙaramar hukumar Kumbotso ne, kuma ina daga cikin ɗaya daga cikin hadiman mai girma ɗan majalisar jiha Honorable Mudassir Ibrahim Zawaciki, kuma bulaliyan majalisar dokokin jihar Kano. Al'ummar ƙaramar hukumar Kumbotso da kansu suka ce ya zama wajibi in fito in yaba wa mai girma ɗan majalisar jiha Honorable Mudassir Ibrahim Zawaciki, duba da yanda ya fito ya biya musu bukatunsu, ya share musu hawayensu, ya kasa ya tsare a gaban Sanata Shehu Muhammad Rabiu Kwankwaso da mai girma zababben gwamnan jihar Kano, Balaraban gwamna Alhaji Injiniya Abba Kabiru Yusuf, gurin an tabbatar musu da Honorable Aliyu Musa Haduwoka.
Abba, kullum ka shigo ka yabi gwanin nan naka, anya ba shi yake turo ka ba?
To, Honorable Mudassir Ibrahim Zawaciki shi kansa bai san zan zo wannan gidan rediyo ba. Al'ummar ƙaramar hukumar Kumbotso mazaɓa 11 ne suka ce Abba Ɗan Autan Kwankwasiya kuma garkuwar matasan jihar Kano, ya zama wajibi ka fito ka yaba wa mai girma ɗan majalisar jiha Honorable Mudassir Ibrahim Zawaciki, duba da yanda ya yi tiritiri ya tabbatar da ya rama halacci ga halacci wajen tabbatar da Honorable Musa Aliyu Haduwoka ya zama zaɓaɓɓen takarar ciyaman kuma zaɓaɓɓen ciyaman mai jiran rantsuwa da izinin Allah. Sannan anan nake yaba wa mai girma ɗan majalisar tarayya Honorable Ɗan Kawu Idris, duba da yanda yanzu ƙaramar hukumar Kumbotso cikin yadda Allah ta ɗinke, an samu 'yan uku, ga mai girma Honorable Mudassir Ibrahim Zawaciki, shugaban majalisar dokokin jihar Kano da izinin Allah 2027, ga mai girma ɗan majalisar tarayya Ɗan Kawu Idris, ga mai girma Honorable Aliyu Musa Haduwoka. Ƙaramar hukumar Kumbotso ta ɗinke, babu wata ɓaraka da izinin Allah a ƙaramar hukumar Kumbotso. Sannan al'ummar ƙaramar hukumar Kumbotso sun ce mai girma ɗan majalisar jiha, ka ci gaba da tiritiri, ka ci gaba da kira taro na ƙwarya-ƙwarya, kana ganawa da waɗannan abokanan aiki naka, da Honorable Ɗan Kawu Idris da Honorable Musa Aliyu Haduwoka, domin ka ci gaba da fahimtar da su, ka ci gaba da yi musu bita akan nasarorin da ka samu, tunda kowa ya sani cewa a ƙaramar hukumar Kumbotso da kai ɗaya ne ɗa ɗaya tilo wanda kake jagoranta al'ummar ƙaramar hukumar Kumbotso, kuma ka iya riƙe siddin ƙaramar hukumar Kumbotso. Ba wanda ya fito yana cewa Honorable Mudassir Ibrahim Zawaciki bai iya riƙe siddinsa ba. Don haka babu wani ɗan tsoro, ɗan gangancin gangan, ɗan bani na iya, ɗan karera, ɗan kare gaɗe, ɗan fasa fasa mu sha ruwan kwai da ya isa ya fito ya keta alfarma ko muhibban Honorable Mudassir Ibrahim Zawaciki. Kowaye ne ya fito zai haɗu da mu, kowa ya ce kule za mu ce masa cas a gidan Honorable Mudassir Ibrahim Zawaciki. Da wannan dama zan yaba wa PA na ɗan majalisar jiha Honorable Bello. Kowa ya san yadda yake tiritiri da ganin 'yan jam'iyya da kyautata wa 'yan jam'iyya, in dai ya san ka ba da gudunmawa a cikin wannan tsari, da shi da babban hadimi na ɗan majalisar jiha, kowa ya san Ibrahim Mariri, wato babban hadimi ga ɗan majalisar jiha, in dai ka ba da gudunmawa a cikin wannan tsarin, ko da yaushe suna tiritiri da kai, ko da yaushe suna zama da kai, ko da yaushe suna jin maye matsalolin da ka zo da ɗan majalisa domin su haska wa mai girma ɗan majalisar dokokin jihar Kano kuma bulaliyan majalisar dokokin jihar Kano Honorable Mudassir Ibrahim Zawaciki, don bume hawa biyu kuma shugaban majalisar dokokin jihar Kano da izinin Allah 2027.
Da waɗannan kalamai na Abba Ɗan Autan Kwankwasiya muka ƙarshen shirin Karta San Kar na wannan lokaci. A madadin 'yan uwa abokan aiki Kamilu Nasir Kabara, Hauwa Abubakar Sadiq, Nura Hassan Bature, Ismail Suleiman Sani a halin Gwangwazo da na shirya na gabatar, nake fatan za ku ci gaba da kasancewa da mita 92.3 a zangon FM Masa Rediyo da Hausa muke magana.